Da alama da ya tabbatar da tsaro a Najeriya yana nema ya zama irin abin da Bahaushe yake cewa wata miyar sai dai a maƙota, wato dai sai dai a gani a wasu ƙasashen. Domin kuwa alamomi suna nuna cewa wannan magana ta tsaro ta fi ƙarfin gwamnati, domin kuwa har yanzu matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ɗalibai a Najeriya sun zamo tamkar namun daji da mafarauta, wato kamar inda mafarauta suke shiga daji su kai wa wasu kan namun daji, haka 'yan bindiga suke shiga makarantu su kai wa wasu kan ɗalibai. Ɗaliban kuwa tun daga kan na firamare da sakandare har na jami'a ma ba su kuɓuta ba. To yanzu ma dai wani wawasan 'yan bindiga suka kai kan ɗaliban jami'a na garin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Bari kuma mu haɗa ku da BBC domin jin cikakken rahoton.
To a nan ina cikin gidan ɗaya daga cikin mutanen da aka kwashe, kuma ina tare da iyalansa. To amma saboda hali irin na firgici da ɗimaucewa ba za ta iya min magana ba, babu abin da take yi sai kuka. Zan samu ɗaya daga cikin yaran domin gaya mana hakikanin abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaman ƙarfe 12:50 haka duk mun kwanta, bana ji an fara buga bindiga. Ana ta harbi, ana ta harbi, can muka ji suna ƙoƙarin buɗe ƙofar nan. Suka zo har suka yi burgling, suka buɗe ƙofar. Suna shigowa kawai suka fara haska mana torchlight. Sai suka ce wayoyinmu fa, muka mimmiƙa musu duka wayoyinmu. Sai suka ce ina babanku? Sai ya tashi. Shikenan suka tafi da shi. Muna ma jan rigar shi suka bige mana.
To bayan da na fito waje na samu mutane ana ta tattauna wannan batu, na kuma ga wani wanda al'amarin ya faru a kansa. Kamar zan so in ji malam, menene ya faru, kai mun bayani.
Abin da ya faru dai, sun zo a jan ƙarfe 12 na dare da ɗan wani abu. Suka fara harbin bindiga ko ina. Suka surtar da kowa, suka bi suna bi gidajen mutane ɗaya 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 suna ɗauke mutane. Har suka tafi da mutane guda takwas, can aka saki guda biyu a cikinsu. Matan Professor Boskolo da ɗan a cikin yaran Professor Obansa. Amma aka tafi da shi da kuma babban ɗansa.
To misali da suka zo, kamar ka kwatanta min yadda aka yi.
Saboda suka zo wasu suka kai sanda suna ta faffasa wasu wutan lantarki bob bob aka faffasa aka sa ya zama duhu. Daga nan kuma sai masu arbi suka biyo kuma suka raba kansu a gefe gefe. So in ma ka gudo ta nan ka ji arbi bindiga.
Amma sun kwashe minti nawa suna operation?
Awa dai zaka ce kusan awa 2, 12 da wani abu har zuwa ƙarfe 2 da wani abu.
Babu kuma wanda ya samu ya ɗan yi ya gaya wa jami'an tsaro haka?
A an kira jami'an tsaro, an kira su kuma sun zo, amma bayan sun tafi. In ba aka aga mun nan da rundunar soja a nan 50 bed space a nan, gashi kuma ɗaya can a nan wurin. Amma na magana mutane sama da 50 da ke da ɗan bindiga ka, ai sun fi.
Su waɗanda suka zo sun fi 50?
Sun fi 50.
Kamar yadda nake ganin mutane na ci gaba da zuwa wannan wuri domin taya waɗannan mutane jajen al'amarin da ya faru da su. Kuma wanda nake iya gani shine wato shugaban jami'ar Abuja, Farfesa Abdulrashid na Allah. Farfesa, kamar ko sun yi magana da wasu ko iyalai ko ku na jami'a?
Ba muna kowa bai muna magana ba, muna nan dai muna pursuing ɗinsu, kuma mun san da yardan Allah za mu kama su, kuma da yardan Allah za mu sami duk abubuwan da suka kidnapping za su dawo muna.
To a can waje ɗaya kuma ga shugaban ƙaramar hukumar Gwagwalada, wato Gwagwalada Area Council, Honorable Adamu Mustapha Lady.
Wan abu ne wanda ya zama ruwan dare gama duniya, but ni na san irin matakin da aka ɗauka a yau ɗin nan, wayanda aka wuce da su ɗin nan za a iya kwato su a cikin koshin lafiya da izinin Ubangiji.
Kama an shiga daji ne neman su?
Wayan abubuwan security ba ana bayyana shaka ba, amma na san akwai matakin da aka ɗauka.
Idan ka dubi fusakun al'umma a wannan wuri, ka san mutane suna cikin razani, ɗimaucewa da fargaba na me zai faru da su idan an jima ko kuma idan sun kwanta kafin gari ya waye. Kuma wannan na nuni da irin matsalar tsaro da birnin tarayya Abuja ke fuskanta. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC, daga Giri, Gwagwalada, Abuja, Najeriya.